Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na 9. Ko dubawa bai yi ba ya dinga signing ɗinsu. "Well, let's see how tough you are," ya faɗi tare da ɗaukar waya ya kira security. Anas da ya shigo ofis ɗin ya fara ba shi haƙuri. "Please don't do this, ba girmanka ba ne wallahi. Za ta bar maka aiki amma ban da korar wulaƙanci don Allah." Farida ta ce, "Yaya Anas, ka bar shi. Security ɗin su zo, ina nan ba inda zan je." Farida, ki yi shiru ki fita. Zan ji da komai. Yadda nake ji da taurin kai ni nawa ya ninka nashi. Mun fafata da arnan Jos ma balle shi. Ana haka sai ga wasu murɗaɗɗun security sun shigo. Dukkan su biyun da ka gansu ka san ba su da mutunci. Da alama ma ba musulmai ba ne. Najib ya tashi ya zo gaban Farida ya ce, "For the last time, fita. Allahn katafar ba inda zan je." Shi kam Anas baza ido kawai ya yi yana kallon wannan diramar. Najib ya dubi securities ɗin ya ce, "Ku fitar min da ita daga kamfanin, ba na son na ƙara ganin ta." Ɗaya daga cikin securities ɗin ya nufo ta yana ƙoƙarin riƙe ta. Ai kuwa ta yi tsalle ta faɗa jikin Najib ta cukwikwiye shi tana ihu tana faɗin, "Wallahi ba zan fita ba ko za a kashe ni." Najib ya runtse ido lokaci guda kuma hankalinsa ya tashi. Cikin zuciyarsa yake mamakin abin da ya faru. Ba wai rungume shin da ta yi ba, sai dai effect ɗin da rungumar ya jawo masa. He can't believe he got erection because of this crazy girl. Security ɗin ya kai hannu zai janyo Farida daga jikin Najib. Anas ya daka masa tsawa ya ce su fita daga ofis ɗin. Najib har lokacin idonsa a rufe, ya rasa ya zai yi. Yana jin tsoron hukuncin da zai yi mata, saboda Anas da securities za su ga yadda injin ɗinsu ta miƙe. He can't embarrass himself in front of this crazy girl. Don haka cikin hikima ya sa hannu ya ture ta da ƙarfi. Before you knew it ya juya da sauri ya yi hanyar banɗaki. Anas da ke rikodin abin da ke faruwa ya kan Farida da ta faɗi ƙasa wanwars. "Sorry 'yar uwa, tashi." Da ƙyar ta miƙe da taimakon Anas saboda ƙugunta da ya bugu sosai. Ya ƙara zuba ruwa a fuskarsa a karo na ba adadi. Ya kalli kansa a madubi sai lokacin ya ga yadda jaket nashi ya ɓaci da jan-bakinta. Rabon shi da shiga yanayi irin wannan ma ya manta. "Oga, ka fito a yi magana. Ka haƙuran ne ko dai?" Muryar Anas ya katse shi. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya fito riƙe da jaket a hannunsa. Yadda ya riƙe ka ce kashi ne a jikin jaket ɗin. Yana fitowa Anas ya sa dariya. "Get out, Anas. Ba na son in ƙara ganin kowa. Ka huta mutumina, irin wannan al'amari sai da hutu ai." Najib ya wurga masa jaket ɗin. Anas ya cafe ya ce, "Wannan jaket ɗin ta tarihi ce." Sai da ya kai bakin ƙofa ya ce, "Kar ka manta za ka saurari presentation daga Team D ƙarfe 10. Zan sa sakatariyarka ta tuna maka idan lokaci ya yi." Najib ya ce, "Anas, zan kashe ka." Najib na fita ya samu Farida ya ce, "Gaskiyar Yaks da ya ce ke da Najib fire and fire ne, sai dai gaskiya taki wutar ta fi tasa zafi. Kar ki bari kowa ya shiga ofis ɗinsa sai nan da awa ɗaya. Kafin nan ya huce." Farida ta amsa da OK. Ko a jikinta don ta san haƙarta ya cimma ruwa. Yana zaune ya sa hannu a ƙirjinsa yana shafawa. Ashe yarinyar nan har cizonsa ta yi? Da ya duba wajen a madubi ya yi wani ja abinka da farin mutum. Za ta biya wannan. I'm not sending her away. Yana zaune ya kunna laptop ɗinsa, yana so ya duba abin da yake yi. Tana zaune tana danna waya, ga biskit a gefe tana ci. Har zai kashe sai ya tsaya saboda shigowar Khalida da ya gani. "Another bitch," ya faɗi a ransa. Kai tsaye hanyar ofis ɗin Najib ta yi. Farida ta ce, "Malama, tsaya." A gadarance Khalida ta juyo, "And who are you? Idonki dai ba a makance yake ba. Kin san dai aikin wanda ke zama a kujerar nan ko? Ya kamata ki sani, matsayinki bai kai ya hana ni shiga ofis ɗin Najib ba." Farida ta taso. "Sir Najib ya ce bai son ganin kowa sai nan da awa ɗaya. Don haka ko ke wace ce sai dai ki dawo anjima." "Ki hana ni shiga idan kin isa." Khalida ta faɗi tana ƙoƙarin shiga. Farida ta sa hannu ta jawo ta da ƙarfi. "Ki riƙe matsayinki malama, ko kuma wallahi ni da ke sai mun kwashi 'yan kallo. Ki matsa na shiga. Ke kin ma san ni wace ce a kamfanin nan? Najib Construction na gani ba Najiba Construction ba. Don haka duk matsayinki a ƙarƙashin mai kamfanin nan kike. Za ki sha mamaki yarinya. Ko kwana ɗaya ba za ki ƙara a nan ba. Najib zai kore ki. Wanda suka fi ki natsuwa ma ba sa daɗewa balle ke shashasha. I na ji dai, a bi doka a zauna lafiya. Khalida ta yi tsaki ta fita. Sai da ta tafi Farida ta ja numfashi ta ce, Wai, na sha da ƙyar. Wannan matar fa ta riƙe ni ba ƙaramin jin jiki zan yi ba. Allah ya yi halitta a nan. Najib da ke kallon komai ya ce, "Scary bitch." Ƙarfe 10 saura minti 5 ya fito daga ofis ɗinsa. "Sir, na biyo ka ne?" Bai kula ta ba ya fita bayan ya harare ta. Da ya tafi ta ce, "Ka ji da shi. Ni kam kujerar nan tawa ce ina nan daram da kai." Lokacin da zai dawo tare suka dawo da Khalida. Suna shiga ofis ta ci gaba da bayanin abin da Farida ta yi mata. Sai dai hankalinsa ma baya gare ta. Yana ga takardun da ya shigo da su. "Najib, baka ce komai ba." "She is doing her job," ya faɗi ba tare da ya kalle ta ba. "Najib, yarinyar nan 'yar iska ce, ƙila ma 'yar ƙwaya ce. Ka ga ɗazu wai za ta yi kokawa da ni idan na ce zan shiga ofis ɗinka. Sai me? Najib, ka kore ta. Ina wancan Joseph ɗin nan da yake aiki da kai kafin na yi tafiya?" "Look Khalida. I fire who I want. For now that girl stays." "Najib, I demand you to sack that girl." Da ƙarfi ya buga desk ɗin gaban shi. "Look Khalida, don mahaifinki yana da 8% share a kamfanin nan, ba shi yake nufin komi na kamfanin nan ke za ki tsara ba. Kin gane? Fitar min daga ofis." Khalida ta fice fu cikin fushi. Cikin sati 3 da Farida ta fara aiki a Najib Construction, ba wanda bai san ta ba. Wanda suke tunanin ba za ta jima ba sai ga shi har sati 3. Shi kansa Anas ya yi mamakin yadda Najib ya haƙura da Farida. A zuciyarsa kuma yana ganin kamar akwai lauje cikin naɗi. Babbar matsalar Farida a ofis ita ce Khalida. A second floor take amma kusan koyaushe tana third floor. Magulmatan kamfani suka sanar da Farida cewar Khalida son Najib take. Lokacin da ta zo ta yi sabis ɗinta a kamfanin ta haɗu da Najib. Tun daga lokacin kuma ta ƙi tafiya. Da yake dama mahaifinta na da share a kamfanin, sai ta samu ɗaurin gindi. Shekararta 3 a Najib Construction, amma ba alamar nasara sai dai ta ƙi haƙura. Ta gaji da cin abincin kanti, kullum sai kashe kuɗi, ga abincin a zuba maka kamar kana roƙo. Duk da ma mafi yawancin lokuta Injiniya Mat ko Hamza wani cikin abokan Yakubu ke siya mata. Ba ma wannan ba, abincin ma bai mata yacce take so ba. Ta zuba faten doya da ya ji ganyen alayyahu da kifi a filet. Gaba ɗaya ƙanshi ya baɗe ofis ɗin. Tana ci tana korawa da zoɓonta mai sanyi. A haka Najib ya shigo. Bai mata magana ba ya shige ofis ɗinsa. Yana shiga ta ji kira. Tsaki ta yi ta ce, "Yana gani fa abinci nake ci." Haka ta ajiye ta shiga ofis ɗinsa. "Miss Salihu, the next time you eat in the office, 10% zan cire a albashinki. Is that clear?" "Okay sir," ta faɗi ta fita tana ƙunƙuni. Farida ta zaunar da Baba Suwaiba ta yi mata bayanin abin da ke faruwa tsakanin Abdulwahab da Majida, da kuma ƙoƙarin Abdulwahab ɗin na son turo iyayensa. Baba Sabuwa ta ce idan dai da gaske ne za ta sanar da Baffa Musa, sai ya ba su lokaci. Farida ta ce, yanzu Baba Sabuwa ba ki yarda ba kenan? Farida, na fi kowa damuwa da rashin auren Maijidda, sai dai maganar Abdulwahab ɗin ne ta zo kamar almara. Addu'arta ne ya karɓu. Kin san tun da na zo gidan nan kullum dare Maijidda sai ta fi awa tana sallah tana roƙon Allah ya ba ta miji. Ko ba ta sallah sai ta tashi ta roƙe shi. To Ubangiji mai jin ƙan bayinsa sai ya kawo mata wanda ba ta taɓa tsammani ba. Baba Suwaiba, ki gode wa Allah ki ci gaba da yi mata addu'a. Cikin satin Alhaji Bello Hassan Kachako da wasu wakilan Abdulwahab suka zo ba. Bakin Baffa Musa kasa rufuwa ya yi. Shi ba don ya gani a zahiri ba ko lokacin da Baba Suwaiba ta gaya masa bai gama yarda ba. Su zuwan da suka yi idan an ba su Maijidda suna so bikin kar ya ɗau lokaci. Baffa Musa kam za ni ne ta tadda mu je mu, don haka ya amince da sauri. Sati na zagayowa aka kawo sadakin Maijidda 150,000. Wata 3 suka sa biki suka nemi a dawo da shi wata 2. Baffa Musa ya amince, duk da kuwa ba shi da kuɗi a ƙasa, don ya gama kashe kuɗi wajen bikin su Salima, sai dai ba zai bari damar da yake nema tun da jimawa ya kuɓuce masa ba. Allah ya gani ya so a haɗa bikin Maijidda da Farida, sai dai hakan bai yiwu ba. 'Yan uwan Rayyan sun ce Rayyan yana so ya haɗa gininsa kafin a yi biki. Wannan babban al'amari ya sa kishiyoyin Baba Suwaiba kowa ya yi tsit, don abin ya ba su mamaki. Duk cikin yaran da aka aurar ba mai sa'an Maijidda. A gaba ɗaya yaran ma yayar Maijidda wacce ita Maijiddan ta biyo wato Bilkisu, ita kaɗai ta auri wanda ya yi boko sosai, kuma yake da hali. Yana aiki a kamfanin insurance, sai gara-gara mijin Kaltum.
Wanda shi ma ma'aikacin kamfanin Airtel ne. Abu kamar mafarki fa yacce suke tsokanar ta da matar kwastam, sai ga shi har sadakinta an bayar, saura a ɗaura aure kawai. Tana kwance wayarta ya fara ringing, tana ɗagawa ta ga Sir Najib. Me zai sa ya kira ni a wannan lokaci? Ta dai ɗauki kiran. Miss Salihu, na tambaye ki ki tura mini kwafi na proposal before ki tafi. Me ya faru? Ya Allah, na manta, zan turo maka yanzu. Yana zaune yana sipping tea ɗinsa ta turo masa saƙon. Sai da ya duba ya ga aikin bai yi kyau ba, akwai gyararraki, nan ya sake kiranta. Tana amsa waya ya fara faɗa. Miss Salihu, miye wannan? Me kika turo min? Haka na ce ki yi? Jin ƙorafin yayi yawa ya sa ta ce, domin ka yi ƙorafi danna ɗaya. Domin neman ƙarin bayani game da aikin da aka maka danna biyu. Domin magana da Aisha Farida kai tsaye danna uku. Bata gama ba ya kashe wayar. Farida ta yi tsaki. Shi a gidan ma ba za ka huta ba aiki? Ya san da yana yin wannan ɗin? Wallahi ba za ka kashe ni da aiki ba. Najib ya cillar da wayar yana cije leɓensa na ƙasa. He is waiting for the perfect time ya aiwatar da ƙudurinsa. Just a perfect time. Yarinyar nan sai ta raina kanta. Washegari a ofis Najib bai mata maganar shaƙiyancin da ta masa ba. Iyakaci tana nuna masa proposal ɗin ya ce ta je ta gyara. Tana aiki sai ga Sista Munibat ta shigo. Sista Farida, ya aiki? Alhamdulillah. Sir Najib yana ciki? Eh, ki shiga. Minti 5 sai ga ta ta fito, har za ta wuce ta ce, Sista Farida, ɗan bani ruwa mai sanyi mana, firij ɗin ofis ɗina ya ɓaci. Farida ta miƙa mata sachet water mai sanyi. Na gode, Sista. Har za ta tafi Farida ta ce, yauwa, idan kina son zoɓo ko kunun aya gobe zan fara zuwa da shi. Sista Munibat ta ɗan yi dariya ta ce, a cafeteria za ki dinga ajiyewa? A'a, a nan ofis ɗina, mai so sai ya zo ya siya. To ke da Sir Najib kun fi kusa, amma ba na tunanin zai amince da haka. Sista Munibat, ke dai ki sanar da 'yan wajen kun nan kawai. Sista Munibat ta ce, Allah ya kawo kasuwa. Farida ta amsa da amin. Washegari Farida ta haɗa zoɓo gora 15 da kunun aya gora 10. Tun kan ta shigo ta ɗan bibbiya wajen mutanenta ta sanar da su. Wasu a lokacin suka karɓa, don wa yake da garajen zuwa har ofis ɗin Sir Najib siyan zoɓo. Tana aiki a kwamfuta Najib da Anas suka fito. ‘Yar uwa, sannu da aiki ko? Na gode, yayana. Har zai shige ta ce, Yaya Anas, ga zoɓo ba har da kunun aya. Ƙanwata kenan, kina sha'aninki. Yaya, ai mai neman kuɗi kam kowane ƙofar samu ya gani shiga yake. Well, haka ne. Allah ya kawo kasuwa. Na kawo maka zoɓo ko kunun? Ki bari anjima, yanzu za mu fita wani waje ni da mutuminki ne. Kafin ya gama surutunsa Najib kam ya yi gaba. Tana tsugunne gaban firij tana duba sauran zoɓonta. To masu saurare.